Gaskiya ita kalubalen siyasa da yafi wahala. Za a gani kirikiri kayi taking side ga gun da kake so, kana tunanin kana kan daidai, wani ya nuna ma gaba ɗaya ba daidai kake ba.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga mu a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan baƙi na musamman. Na san wannan fuskar kun santa. Wannan shirin namu mai albarka, Daga Bakin Ka Show, kamfanin Dairan Spices ne ya ɗauki nauyin kawo muku. Za ku ji daga bakin mai magana, Malam Kebi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Abdul.
Za ka yi mana ko kuma za ka yi masu kallon mu introducing kanka, daga nan mu fara 'yan tambayoyi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Kabir Sani, wanda aka fi sani da KB International.
Ok. Dan wani garin, Kaduna ko Jigawa ko ina ne?
Abdul, ba gashi kai ɗaiɗai a garinmu ba?
Kamar yana ɗaiɗai a garin.
Eh mana. To ina da garin da ya wuce Kano? Ni dan Kano ne, ba inda sani sai Kano.
Malam KB International.
Eh.
Yaushe KB International ya fara harkar fim? Sannan kuma me ya ja ra'ayin shi shiga harkar Kannywood?
Gaskiya shekarun da yawa. Ni ka san asali na ni dan unguwar Fagge ne. To daga Fage ana zuwa nan akwai social welfare. To daga nan ina tsallakawa lokacin, ka gane, tun ina ƙarami ina kallon irin drama da suke, irin stage drama da suke. To tun daga nan abin ya fara burge ni, tun ina yaro ƙarami na taso da san abin. Daga nan kuma ina iya tsallaka in tafi nan el duniya, nan yan fim ma suna zuwa, in kalle su in dinga jin daɗi. Ka san duk wani yaro da zai taso akwai abin da yake so a cikin ransa. Ni da man can abin da nake so.
Kana son harkar fim.
Na zo ina ta fafutuka ya za in shiga ma, ake cewa na yi kaɗa ƙarami in yi karatu, sai na je ina ta karatu ne. A cikin ikon Allah sai Allah haɗa da wani producer ana ce mai Aminu Mai Sinima. Ya wani fim wai Ibro Ɗan Kidaya, tun ina yaro ya sani a cikin fim ɗin Ibro Ɗan Kidaya. Eh, kuma daga baya na dawo ina son yin harkar, sai muka ɗan sassaba ma da mutane da dama, irin tunda ta dawo Zurot muka ɗan saba da mutane. Duk da haka Allah bai bani damar ikon shiga ba. Sai muka haɗu da wani ana ce mai Sharukan, Ibala Ibrahim Sharukan. To shi da muka haɗu da shi, abu kamar wasa, mun je location, sai da na gan shi kawai sai nake mai nuna mai ina sha'awar shiga harkar fim ɗin. Sai ce to ba matsala, ni ko light ya koya min, sai na fara yin light.
Ka fara.
A dai hankali a hankali da na san mutane kuma normal, kawai sai na tsindumo Kawai iya ne.
Sai ka shiga. A cikin karakter da KB International yake, kana karaktoci da yawa a harkar Kannywood, a cikin Kannywood. Wace karakta ce tafi baka sha'awa kuma ka fi son ka yi ta? Kana harkar daba, kana karaktar daba, kana karaktar soyayya dai, wace Wacce ka fi so a ranka?
Wadda na fi so a raina? Wadda na fi so a raina, soyayya na fi so, amma mutane sun fi son Gaddafin Lawisa.
Gaddafin Lawisa a cikin shirin A cikin shirin Garwashi.
Garwashi. Ƙwarai.
Bayan muna ganin KB a International ɗan Kano ne na harkar fina-finai, kuma sai muka KB International a cikin harkar siyasa. Ta siyasa shiga kai ko kuma jan ka akai?
Gaskiya siyasa kawai. To shiga nan abin ya faro tun a unguwa da ya cikin unguwa. Ni tun da na fara siyasa, ni siyasar Kwankwasiya nake tun lokacin ma ba jan hula, ni layin Kwankwasiya nake yi.
Kawai ka shiga harkar kawai dama already kana da irin ra'ayin shiga.
Tun a unguwa ni dan siyasa ne. Eh, lokacin da Kwankwasa, ka gane, yana PDP ina nan, ya koma APC lokacin ina nan, ya fita ina nan.
Majority duka mutanen da suke harkar ga fim da siyasa akwai ƙalubale. Tsakanin siyasa da fim, wanne abin ne ya irin ƙalubale ya fi fuskanta a ciki harkar siyasa da ka shiga kuma harkar fim?
Eh, to ƙalubale za a iya cewa, ka gane, a harkar, a duk harkar duniya akwai ƙalubale a cikinta. Harkar fim akwai ƙalubale, harkar siyasa da akwai ƙalubale.
Wacce ce ta fi baka wahala?
To gaskiya ita kalubalen siyasa da ya fi wahala. Za a gani kirikiri kayi taking side ga gun da kake so, kana tunanin kana kan daidai, wani ya nuna ma gaba ɗaya ba daidai kake ba.
Yana abin yana
Eh, ko ka ga yaro ƙarami ma wanda ma in an maka irin auren ƙauyen nan, auren wurka, ya bi sai zo ya ci zarafin iyayenka ya zazzage ka.
Siyasa.
Eh, maybe ba mamaki kaga kamar kwanaki abin da ya faru a Kannywood na raban shinkafa. Ni ban karɓi ma shinkafar ba.
Amma har wata waƙa akwai ni ma na da aka AI ya samun wai na ɗauki buhun shinkafa ga Alhaji Gazali, shi ma da shinkafarsa, daɗi ma da shinkafa. Kaga wannan abin tuni ban ma karɓa ba. Ka gane ne? Kuma abin da yake a zahiri, in zaka duba yanzu, babu inda za a ce za a raba shinkafa ko kwano ɗaya ne, babu wata unguwa da ba za a zo a karɓa ba. Yaran da suka dinga cin zarafin mutane sun karɓi shinkafa, sun karɓi shinkafa, iyayensu ne fa suke zuwa tun safe, in suka zauna a ba su kwano ɗaya da taliya ƙwaya ɗaya, sannan su tafi gida. Nan fa wanda aka karɓi shinkafa irin akwai mai buhu 3, akwai mai buhu 2, akwai mai buhu 5, akwai mai buhu 10.
Wasu ma su
Amma kawai saboda abin an ce yan fim ne aka raba, babu wanda ba a raba ba, har malamai an ba wa shinkafa. Duk wata ƙungiya da ka sani sai da aka raba mata, sai da gwamnati ta raba mata. Amma saboda mu a nan din mutane muke, aka dinga mun karɓi shinkafa, aka dinga yin wani wanda su kuma an kaje ma ko gwangwani biyu ne, wallahi an sai an karɓa da gudu.
Gaskiya ne. Waye ubangidanka a siyasa, a siyasance ubangidan?
A siyasance ban gane ba.
Eh, ai akwai wanda zaka ga kamar jagoran ka kenan, irin wanda kake kallo a siyasa, inda hali ma zaka iya zama kamar shi.
Eh, ni Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi nake so.
Shine ubangidanka?
Eh, shi nake so gaskiya.
Waye ubangidan KB International harkar Kano?
Harkar Kano su Oscar Popot.
Shine ubangidanka?
Eh.
To, a tambayar da mutane suka fi so a KB International ya amsa wani ita ce, ana raɗe raɗin KB International yana cikin tafiyar Triple R, duba da mun ga abokinsa Alhaji Garzali Miko wani Ansaru yana cikin tafiyar, kuma akwai wani faifan bidiyo da ya fito wanda shi jagoran tafiyar yake cewa ga Garzali Miko abokin KB International shi ma ya shigo, kuma suna sa rai ko kuma suna zauracin KB International. To muna so yanzu ka gaya ma duniya, da gaske ne ko dai a bayan fage kana cikin ƙungiyar nan ne baka fito ba, ko kuma ya?
A'a, gaskiya, maganar gaskiya, ba na cikin ƙungiyar Triple R.
Za ka shiga?
Eh, amma abin da ya sa ka ji an yi wannan maganar, saboda duk wanda muke rayuwa da su, abokanai na, aminai na, kana ji, duk sun shiga tafiyar.
Hajiya.
Shine mutane suke cewa to waɗannan mutanen sun tafi, wanda suke kwana ne bacci ne kawai ke raba su, sun tafi, to ai dole ma KB zai je. Amma maganar gaskiya ba na ciki.
Baka ciki, kuma za kana sa ran za ka shiga, ko dai kafa kaɗai tana ciki ko tana waje?
A gaba ɗaya kafafuwa na suna waje.
To wani shawara za ka ba su abokanan naka da suka shiga tafiya? Ga duba da ka daɗe kana suka tafiya. Ko kuma ka daɗe kana sukar jam'iyyar ta sama, tunda ku riga kun shiga gwamnatin.
A ni Eh, yanzu misali, ai ni yanzu misali, ka gane ni, ni ban san manufar Triple R ba. Ka gane, ba zan yanke musu hukunci ba ko in zage su ko wani.
KB Dan International dan APC ne ko kuma dan NDC? NDC take ko jam'iyyar sabuwar jam'iyyar?
Eh, NDC.
NDC.
Ni yanzu a halin da ake ciki ni dan NDC ne, ko ba haka ba?
Eh.
Amma akwai lokacin da zaka ga wani abu ma in aka yi zaka ga yayi hot naka. Sabanin zaka gani dole wannan karan wake da shinkafa zan yi. Babu wani zan ɗauko, ba zan ɗauko tunda ba addini ba ne ba. Babu wata jam'iyya mai hoton masallaci ko mai hoton bismillah, babu ita. Duk jam'iyyun siyasa ne. Ni yanzu wannan karan wake da shinkafa zan yi. Ba wani wayan ɗauko tun daga sama har ƙasa.
Kawai wanda
Dole ba mamaki a wata jam'iyya akwai mutumin da kake ji hankalinka ya kwanta da shi. Saboda yanzu misali kamar jam'iyyar da muka yi ta NNPP, akwai mutanen da sun mana alkawari, mun yi magana da su ta amana, ba su ba mu ko sisi ba. Mun bi su, mun yi wahala, mun yi iya bakin ƙoƙarin mu, suka ci amanar mu. Wannan karan ka gane ne, ai ka gane kawai dan kana wani tsari akwai wani wanda baka yadda da ingancinsa ba, kawai ka zo ka tallata shi ko kuma ka zo ka yi shi, ai ba zai yiwu ba.
Kawai dai yanzu duk wanda kuka ya cancanta ko kuma ka ji a zuciyanka.
Yawa. Saboda yanzu ka gane ba adalci ba ne ka kalli APC gaba ɗaya ka ce duk mutanen banza ne. Duk lalacewar rayuwa ba za ka rasa na kirki ba. Ba za ka kalli NDC gaba ɗayanta ba ka ce duk mutanen banza ne.
Gaskiya ne.
Ka gane, yanzu maganar da kai ta Triple R, bayan da za a yi yanzu in yi condemning ɗinsu, ban san manufofinsu ba, ban san me ke tafa da su ba, kawai sai in zo in zage su. A ni ban zage su ba.
Amma dai baka ciki.
Da yawa bana ciki, amma kamar yanzu kaga abokaina wanda muke tare suna ciki, ko ba haka ba?
Eh.
Kuma sun ga wannan tsarin ya musu, babu dokar ƙasa ta ba wa dama kowa ya abin da ya ga dama.
Kowa ya abin
Ba zan zo in yi attacking ɗin mutum ba. Ko page ɗina za ka gani, ba za ka ga ina attacking ɗin ba, za ba attacking, kawai dai bana layin, shine maganar gaskiya.
Gaskiya ne. To tambaya na na gaba. KB International zai iya ƙara aure?
Dahir Spices, thyme da kuma kori shine sirrin mata a yau. Amarya, ke ma ki gwada shi a yau.
To.
To ai shi ka san wannan abin, ka gane, wannan kadari ne na Allah.
Eh, amma To.
Kana tsaya ka ji, a tsaya mana. Ka gane, kana naka, Allah na nashi. Ba mamaki a ranka ba ka sha'awar ƙarin aure, sai ƙarin aure zuwa yake, sai ga ya zo ka ƙara. Ba mamaki kana da niyyar ka ƙara aure, ka yi aure, za ka auri mata biyu, sai ga ka aure ta farko kun zauna. Wannan ka gane, yanzu wannan hurumin Allah ne.
Dai kana Kila wakala.
Eh, a wannan hurumin Allah ne, ai ban san me zai faru ba gobe.
Idan aka ce KB International, dole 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 sai ka ɗauki mace ɗaya a Kano ka aura.
Emeka, sorry.
Ba za ka yi zama aure da ita a Kano?
Sorry.
Dole sai na aure da a Momee Gombe.
Za ka yi auren ta?
Zan iya aurenta in dai aka ce dole ka ce.
Dole aka ce maka.
Ka gane?
Aurenta.
Eh.
Me yasa za ka yi aurenta?
Kawai na yadda da ita, kawai na san a rayuwarta tana ƙaunata, tana son ci gaba na. Ma'amalar da muka yi da ita, ina ba ta shawarwari ta ɗauka tana bani, ka gane ne? Ba wacce nake da kusanci da ita irin ta.
Na gane. To, tambaya na na gaba.
Eh.
Tambaya na na gaba, a cikin irin abubuwan da aka taɓa maka na alkhairi a rayuwarka, wani abu ne wanda ba za ka taɓa iya manta da shi ba, wanda yana cikin manya-manyan abubuwan alkhairai da aka yi maka?
Wanda ba zan iya manta da shi
Wanda ba ka iya manta da shi ba.
Ai na taɓa zuwa umara. Na kai mahaifiyata mun je. Sannan abin da ya min daɗi da mai girma gwamna ya ba wa 'yan Kannywood, ya ba su kujera aikin haji. Duk da dai ya bayar, sai Allah ya da rabona a cikin wannan, ka gane, aka bani kujera. Wannan abin ya tsaya min a rai, ba zan taɓa mantawa da shi ba.
To, a cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Oscar 442 ko Umar UK?
A Oscar Bubutu mana, ai ni ban iya rayuwar ƙarya ba. Ko shi ya ji na zaɓe sa zai ce wannan magareci ne, ga wanda muke rayuwa da shi tun tala tala kawai, kuma sai in zo in ɗauko wani wanda muke mu'amala yanzu in zaɓe sa, ai ba su yi ba.
Tambaya na gaba. Zaɓi na gaba. Garzali Miko ko ɗan Hajiya?
A alhajin Allah da Rasulu.
Eh?
Alhajin Allah.
To ai Ga ɗan Hajiya shi ma ya je sai aikin haji.
Waye alhajin Allah? A bai je aikin haji ba, shi umara ya je. Alhaji Gazali Miko uban Ansaru. Yawa, shine wala.
Shi ka zaɓa.
Eh.
So a tambaya na gaba.
Eh.
Me yasa duk inda muka ga KB International kake yawan so ka ringa tsokanar Garzali Miko? Duk inda ka gan shi, bai fiye kafa ma kyamara ba. Amma kai duk yayin da ka gan shi, ko a Saudiya da ko a location, duk inda ka gan shi kana son ka kafa mai kyamara.
Kana ji?
Eh.
Shi alhajin Allah. Shi wata character ce daban wannan, ka gane ne? Shi dole ne in kana tare da shi sai ka yi dariya. Yanzu kawai shi a yanayin shi zaka ga mutum ne wanda in zai faɗi magana kawai yana faɗar ta ne direct, babu wani ɓoye ɓoye, babu wani nuku-nuku.
Kawai za ta
Kaga yanzu muna Saudiya, yana ce irin in muka tau zaka yana Allah ubangiji ke bi addu'ar da muka yi ta amsu, mu samu kuɗi, a ce mun shiga cikin manyan masu kuɗi, ana maganar mu, ka gane? Irin wannan abun. Sannan shi alhaji zaka ga ko da yaushe, ko da muka tafi Saudiya, shi kullum mayan dawafi ne kawai. Shi dawafin da baya yin na dare. Shi tun safe in ya fita zai je da daddare irin zuwa wajen isha, amma in ya dawo gida zai bacci. Akwai lokacin kuma gab da zamu dawo muka fara yin na dare. Shi wannan ma ya iya bakin ƙoƙarin sa, ina ji bai fi so uku bai ce kai na rana zan dinga yi, ka gane?
Ya gane wani rana. A matsayinka na wanda ka daɗe a harkar Kannywood kuma kai ma'amala da mutane, wanne shawara za ka ba wa irin yara matasa Masu tasowa, irin shawarwari da za ka ba su?
masu taso? Kawai shawarar da zan ba su, kawai mutum in ya shigo kawai ya yi abin da zuciya, ya yi abin da ya kawo sa, kar ya tsaya shiririta. Kuma mutum ya iya bakin ƙoƙarin sa ya samu kuɗi, ya rufa kansa asiri, ya rufa iyayensa asiri. Shawarar da zan ba su ƙwarai da gaske.
Ba wani kuma wani abu da za kake da experience a kan shi wanda kake gani ya kamata su guje shi?
A'a, to baka ai wannan magana da na ya gaba ɗaya ai shakundum ce. Na ce mutum ya tsaya ya yi abin da yake gaban sa, kar ya biyo shiririta. Wannan magana ta ƙunshi abubuwa da dama, ka gane ni? Akwai wanda zaka ga su wani abu ne yake burge su daban ma, ba ma wai wannan din ba yake kawo su.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To muna godiya da amsar gayyatar mu da kai, Malam KB International. Idan yiwuwar mun ga ko da kayi girgiza.
Kamar ya girgiza?
A misali, a cikin doron maganganun da kai, an ga wani abu daga ciki ya rushe, to za mu sake zama da kai.
A to ba matsala ba ne, sai mu zauna, sai in kawo hujja ta. Ko wani abu kaji ya faru, ko wani abu ya faru, in ka kira ni zan zo mana, sai in faɗi dalili na. Ai duk abin da zai faru na rayuwa dole sai da dalili.
Kana da dalilin ka.
Eh.
Ko duk a maganganun nan da zaka ji, ko ka ji wani abu ya faru daban, to ya kaza ya faru, zan gaya maka mana.
Gaskiya ne. To muna godiya.